Wato abin da ya faru shekaran jiya a cikin ƙasar Isra'ila babban darasi ne ga su kuma gare mu. Darasi gare mu, wa yazdada allazina amanu imana. Zai ƙara wa masu imani imani. Su kuma batattu wayanda suka wuce iyaka, su kuma ko dai ya zama uzuran ko kuma ya zama nuzura. Ko dai ya zama uzuri da Allah zai yanke musu na hanzari ko kuma ya zama gargaɗi na zuwan azaba. Ƙasar Isra'ila kowa ya santa a ƙasa ce, ko kuma mu ce 'yan mamaya, tunda dai ba a yarda da cewa ba wani musulmi da ya yarda da kasancewanta a matsayin ƙasa. Illa iyaka 'yan babakere da handama da duniyar zalunci yau take jagoranci. To sun wayi gari da wata ibtila'i, wani ibtila'i ne? Ƙudan zuma. Wato a wannan nake so na muku wani jan hankali. Wannan ƙudan zuma da ya afka cikin ƙasan Yahudu wanda ta dinga harbin kan mai uwa da wabi, alama ce da yake nuna Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yana bayyana mana ƙarshen wannan daula ta Yahudu. Daula mai baƙar ta'addanci da zalunci wanda tun da Allah ya duniya bai taɓa mutane azzalumai kuma 'yan ta'adda irin wayannan mutanen ba. Wannan zai gaskata mana faɗin Allah da Allah ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Wa ma hiya illa dhikra lil bashar. Allah ya ce babu wanda ya san yawan rundunar da nake tanada sai ni kadai Allah. Allah shi kadai ya san rundunansa. Saboda haka wai tsammanin su duk tanaji da suke yi don ba da kansa kariya, a tsammanin su wannan tanajin ta Allah nan ta nan Allah zai biyo musu. A Ubangiji zai zo musu ta inda ba sa tsammani. Fa atahumullahu min haythu lam yahtasibu wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b. Wa sunnar Allah ba za ta taba canza ba akan azzalamai. A duk sanda suka ɗauki mataki domin ganin sun yi zaman dirshan a duniya ko sun dawwama akan wani mulki ko kan wani zalunci, Allah ce sai mu zo musu ta inda ba sa tsammani. To wannan kaɗan ne daga cikin alama da yake bayyana musu idan Allah ya tashi rusa su. To ba wai suna tsammanin ta hanyar yadda suka mallaki Iron Dome ba da underground da suka mallaka da duk wani mataki da suka ɗauka domin ganin sun kauce wa rushewar daular su. Wallahi idan Allah subhanahu wa ta'ala ya nufi rushewar daular su a cikin kiftawan ido, kamar yadda Allah ya ce wa ma amruna illa wahida kalamhim bil basar. Allah ya ce al'amarinmu idan mun nufin ya faru, Allah ya ce kamar kiftawan ido ne. Haka kar duk wani mai imani baya mamaki, kuma mai imani duk wani mai imani baya tsoron duk tanajin da ƙasar Yahudu suka yi a duniya domin ganin cewa sun dawwama akan zaluncinsu. Amma wannan wani al'amari ne da Allah ya riga ya ajiye wa lokaci. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana dalilin da ya sa bai fiye turo ayoyi da za su gallabi azzalumai ba. Allah ya ce wa ma mana'ana an nusila bil ayati illa an kazzaba biha al-awwalun. Wa ma nursilu bil ayati, Allah ya ce, illa takhwifa. Babu abin da ya hana mu turo aya domin ta bayyana wa azzalamai abin da suke aikatawa yana da girma. Allah ya ce face mutanen baya da muka turo musu aya sun gare ta. Allah ya ce duk lokacin da kuka ga mun tura wata aya, mun tura ta ne don ta tsoratan, ba ma ainihin kama ba tukunna. Wannan kaga kudan zuma, mu ma nursilu bil ayati illa takhwifa, tsoratarwa ne, amma asalin kamun tana nan zuwa. So idan muka duba a wannan mataki za mu iya fahimtar wani kissa da yake kama da abin da suka yi. Kissan Asim, sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan kissa kissa ce da take kama da irin wa'annan abubuwa, ko kuma mu ce kissan Namarud. Namarud kaga babban sarki ne da yake ganin ya gagara, inda yake gaya wa Annabi Ibrahima shi yana iya kashewa, yana iya rayawa, yana iya zuwa da rana daga mafaɗanta, yana iya fito da rana kamar yadda Allah ke fito da rana. To amma daga ƙarshe duk gawurta Namarudu, malaman tarihi suka ce abin da ya ajalin Namarudu sauro. Sauro ne da kare na ita ce ƙarshen Namarudu. Saboda a taƙaice duk wani mumuni zai ji wannan abu ya ƙara masa imani kuma zai ji farin ciki, saboda me? Wannan shi yake tabbatar maka da cewa waɗannan mutanen Allah yana musu wani tanajin da duniya sai ta yi mamaki.
A sadda Allah ta'ala ya fara zartar da hukuncinsa a kansu. Kuma duk wannan jinkirin da kaga Allah yana yi ne saboda me? Wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu wala ya'lamanna munafiqin. Allah yana so ya bayyana masu imani, ya bayyana munafikai. Sannan daga nan ƙarshe Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kawo ƙarshen su kuma nan kusa. Yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Kar ka taɓa tsammani Allah ya rafkana daga abin da zalimai suke aikatawa. Allah ya ce inna ma nu'akhiruhum, ina muna jinkirta musu ne zuwa ga ranar da idanuwa zai kafe, ido ya raina fata. Sannan idan muka duba Asim, sahabi manzon Allah, lokacin da kafirai suka zo suka yaudara annabi cewa sun musulunta, a tura musu sahabi Asim da sauran jama'a musahabbai su ji su karantar da su addini. Daga ƙarshe kafirai suka yaudare su a hanya, suka far musu, wanda daga ƙarshe sun buƙaci su yanki kan Asim bayan sun kashe shi, domin su je su kaiwa wato jagororinsu domin su wulaƙanta gawan Asim, kuma kansa suke buƙata. Asim ya ce kafiri in Allah ya da ba zai taɓa kaina ba, wallahi kafiri ba zai taɓa kaina ba. Shine bayan sun kashe Asim sun yi yunkurin za su yanke kansa, sai Allah ya turo kudan zuma. Duk wanda ya yi kan gawan Asim kawai sai kudan zuman ta harbe shi. Kafin nan suka ce su bari sai bayan gari ya waye, kisan na da tsayi ne na datse shi ne. Idan gari ya waye za su zo, idan dare yayi lokacin zaman sun kau, za su zo su sara kan Asim. Dare na yi sai Allah ya turo hadari, aka zubar da ruwa, ruwa ya dinga kwarara. Shikenan sai ruwa ta tafi da gawan Asim. Suka zo suka duba, ba su ga gawan Asim ba. Allahu akbar. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Wannan shi yake nuna maka ƙarshen azzalumai da masu dafa musu. Kuma duniya, kun gane hikimar da Allah ya sa ya bar al'amuran nan suke faruwa. Duk wani abin da kaga Allah ya bar shi ya faru, ba haka kawai ba ne. Allah subhanahu wata'ala yana da nashi hikimar da yasa ya bar shi ya faru, yana da nashi hikima. Faruwansa yana so ya bayyana wani abu ne. Misali, abubuwan da Amerika da ƙasar Yahudu suke yi, al'amuran yanzu ne yake ƙara bayyana hikimar Allah. Me yasa? Yanzu kusan duk duniya sun gano mutanen nan makaryata ne. Da'awar yancin ɗan adam yanzu kowa ya gane cewa babu ita. Da'awar me ake cewa, da'awar cewa su mutane ne masu ƙoƙarin wanzar da zama lafiya, kowa ya gane yanzu ƙarya ne. Da'awar mutane ne masu bin doka, kowa ya gane ƙarya ne. Da'awar mutane da ake fahimci cewa mutane ne masu ƙoƙarin ceton mutane da kuma wanzar da jin daɗi a duniya ta hanyar tsarin mulkin su, yanzu kowa ya gane ƙarya ne. Yanzu kawai ana bin su ne ɗau'an aw karha, ko dai wanda yake bin su saboda yana ƙaunar su, saboda irin tashi aƙida kenan zalunci da kuma irin tafarkin su kenan irin nasu ne, sai ya bi su, sai kuma wanda yake bin su da yana tsoron sharrin su. To wanda ita ce kawai abin da ya rage wa ƙasashen Yahudu. Amma a shekarun baya, na rantse maka da Allah, ba wanda zaka iya wa jawabi ka ce Amerika ba ta ana Amerika azzalama ce ka yadda. Sai kullum ma za ga maganganun su in sun yi gani ake kaman Allah ne ya faɗa, kuma ana tsoron su, ana girmama sha'anin su. Amma da media ta zo yau, Allah ya bayyana mana fakashafna anka aka, Allah ya ce fa basarka al-yawma hadid. Abinda aka daɗe ana boyewa ana yaudarar mutane, yanzu ta bayyana. Musuluncin da aka daɗe ana sukan shi da cewa addinin ta'addanci ne, yanzu ta bayyana cewa propaganda ce, makirci ne. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya wato ainihin rusa makircin su, kamar yadda ya ce wa makru ula'ika huwa yabo. Allah ya ce makircin wa'annan ya lalace. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Suna makirci, Ubangiji kuma yana mayan musu da sakamakon makircin su. Allah subhanahu wa ta'ala shine daidai da makirai. Saboda haka wannan sako ne, kuma muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da yake ƙara bayyana abin da mu muka yi imani da shi, yake ƙara mana imani. Yasa duk wani abin da zai faru bai girgiza imanin mu, sai dai abin ya bata mana rai, amma mun fahimci abin da Allah yake nufi da abin. Ke sa duk mai imani ya kwantar da hankalinsa, lokaci na nan akwai abin da zai faranta mana rai insha Allah ta'ala, wanda zai zama wa yashfi sudura qaumin mu'minin, wato zukatan mu'minai za su yi fari, kuma zukatan mu'minai za su washe daga kuncin da aka daɗe ana kunsa musu da tsawon shekaru. Muna fatan wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya wanzar da wannan manufa tasa, wannan hikima tasa, kuma muna fata ta bayyana wa kowa da kowa. Wayanda suke tunanin sun gawurta sun fi ƙarfin kowa, su gane cewa ba mai ƙarfi sai Allah, kuma ba mai mulki sai Allah, kuma ba dawwamamme wanda yake da cikakken iko in ba Allah subhanahu Wa ta'ala ba. Wannan shine saƙon namu. Allah ta'ala ya mana thabati, ya mana tawfiki. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.